وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Yau 29, 21 ga watan Jumadal Ula, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam 1437, wanda ya zo kuma daidai da 1 ga watan uku shekara ta 2016 miladiya in ya inganta. Wannan shine darasi na uku a cikin kitabu siyam. قال أبو داود رحمه الله: باب الشهر يكون 29. حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا شعبة عن الأسود بن قيس عن سعيد بن عمرو، يعني ابن سعيد بن العاص، عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إنا أمة أمية لا نكتب ولا نحسب، الشهر هكذا وهكذا وهكذا. وخنس سليمان إصبعه في الثالثة، يعني 29 و30.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mun fara zancen farko abin da shi Imam Abu Dauda ya zo ya kokoi da malaminsa ne Buhari. Inda cikin karatu akwai ayoyin Kur'ani, shi fara gina hukunci a kai. Shi sa babin ya fara duko ayan da yake da alaka da Ramadan, kutiba alaikum siyam. Shi ya kawo maganganun malamai a kai, kuma ya kawo wallazina yutikunahu, saboda shi ya sha ilimi a wajen Buhari. Abu Dauda, yadda Tirmizi ike tare da ya Abu Dauda, yadda yake lazimta a abin nan Imam Ahmad, haka yadda Tirmizi kuma yake lazimci Buhari. To Abu Dauda ya yi ina kokoi da Buhari wani lokaci, ko da ya fi lazimta a wajen Imam Ahmad. Ana abin da yake nufi, shi da ya kaddamar akan azuminmu da azumi al'umman da suka wuce. Shi daga baya kuma yake fito ya faɗa mana namun in ya tabbata azumin namu da azumi magabata shi ne akan tsoron Allah, wanda ya yi azumin don Allah. Domin munasaban da Allah ya kallafa ma al'umman wanda suka wuce da mu shine la'allakum tattakun. Shi yin azumi wani abu ne wanda mutum ya mai da hankalinsa yana azumi, za a gan shi ya fito da wani aske da aske na imani da tsoron Allah. To Allah Ubangiji sa wannan azumi mana amfana, musamman masu yin azumi ranar Alhamis da Litinin da ayamu bit. Ba ƙaramin abu a Ramadan yake gyama mutum ba masu azumi. To amma duk azumin bai tafi da ibada, musamman sallah ba, da tauhidi ba, aikin banza ne. Za a ga mafi yawa 'yan boko suna azumi Alhamis, Litinin, amma zan ce sallah ina masu wahala. Za a ga kullum cikin azumi Alhamis, Litinin yake yi, amma sallah da wasu ibada shi masa nauyi. To wannan azumi bai ma amfana ba. Azumi zai maka amfana da sai da tauhidi. Azumi zai ma amfana da kiyaye sallah kan lokaci. To azumi zai sa ka ji tsoron Allah, saboda azumi tsakaninka da Ubangiji ne, ba riya ciki. Na fata kun gane. Kuma yanzu rayuwar da muke ciki yanzu, ba lokacin da ake buƙatar tsoron Allah kamar wannan zamani. Mutum bai yi ƙoƙari ba zai zame, saboda kunzumin jama'a yanzu babu Allah gaba. Duniya ne aka sa gaban mace, yaro, babba, Kowa duniya na gaba, an manta da lahira. To abubuwan da zai saka kusanta da Allah su ne irin su azumi. Ima azumi Dawud ko azumi Alhamis da Litinin, mu ci jure, kuma zai sharo ya roki Allah, Allah ya masa isbati. Amma mutuwan zuciya da son duniya da tafiya cikin duhu ba sai ina ka nufa ba, shi ke so ya taba al'umma. Ana tafiya ba san me yasa Allah ya harce ka ba, da dabbobi ne kamar kai, kana tafiya kamar dabba, ba ka san me yasa Allah ya harce ka ba. Ra'ayinka da ra'ayin arna ba bambanci, kana na azbai, ka ci ka sha ka rayu ka mutu. To in baka san Allah ba, wannan ba zai ma amfana ba. Muna fata wannan azumi, karatun littattafan da muke karanta na zance azumi, mu koyi darasi a ciki. Allah ya sa mu dace. Can mala ya mana kinaya azumin mu da azumin magabata shine akwai gyare-gyaren da Allah ya mana, ya doki mana nauyin da yake kan al'umman su na da, shi mana soki dama al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya fifita mu fiye da kowane in al'umma. To shine mala ya sake koma bayan ya kawo wannan ganin wata wanda ya zama balwa. Ganin wata yanzu mutum zancen ganin wata bai damu ba, wani bai ma iya bambanta taurari da zanin wata ba. Wata na wani ya gan area ma talabijin sai ce ya gan wata inda area na kyalli. Saboda haka mutane ba su damu da zancen ganin wata ba, kuma sha'air la ne. Shi ne ke ce babu shahar ya kunu 29, wata yakan zama 29, ikan zama 29, ikan zama 30, amma ba kullum ne ke 29 ba. Kamar yadda muka yi wani yayi shekaru da ya wuce na gida kullum 29, an kai shekara 30, kuma mu sama mu daban, komai mu daban. Annan muke jinjina ma sarki musulmi, nan ne iko ya amfana da bai tsaya ba, da har yanzu wannan rudewa muke, ya tsaya daga gaske, an zaga an masa manganu ya tsaya, Allah ya taimake shi a zancen ganin wata. Zancen ganin wata labuda sha'air la akwai sako a ciki, dole na tsaya. Duk wanda suke mangana wai su mara nan area suka gani sun ce sun gan wata, area ina kyalli sha ci an gan wata, kuma shi musaya. Allah ya kiyaye. Suka cewa حدثنا سليمان بن حرب أخبرنا شعبة عن أسود بن قيس عن سعيد بن عمرو، يعني بك سن سعيد بن عمرو با ابن سعيد ابن عاص نفتان غاني، عن ابن عمر قال قال الرسول صلى الله عليه وسلم من زال إنا مو الأمة من زال صلى الله عليه وسلم أمة أمية، الأمة نبا سابا يربطوا با بم سين ربطوا با، komai hadda muke, ba mu iya rubutu ba, ba mu gaje rubutu ba. Ummiyatun, ummi asalin ummi gashin da aka haife yaro jinjiri, yaro ya zo da wani gashi, gashin da ya zo da shi ake kira ummi. Ma'anan ha kawai yadda gashin da ya zo, kagan yaro ya zo shi kuka ba abin da ya sani. To ana kinaya duk wanda bai iya rubutu ba ana kira ummi, bai san komai ba, daidai da mutum da aka haife shi. Shi ce na inna ummatu, mu al'umma ce, ummiyatu al'umma ne wanda ban iya rubutu ba, la naktub, ban iya rubutu ba, mu larabawa da wanda suka musulunta da mu, wala na hasa, ban san lissafi ba. Amma umma ce, ku gane karatun, al'umma ce wanda muna da ilimi amma ba rubutu. Yahudu da nasara sun iya rubutu, sun iya kirgan wani wata, amma mu al'umma ce ba mu saba da shi, ba mu san shi ba. Shi ya ce to ku gane a shaharu hakaza, shi goma haka ya bari a shaharu kaza goma kenan, goma goma 30 kenan. Shi ya ce a shaharu hakaza goma goma, shi haka 29. Na fata kuna gane wannan. A nan ya lankwasa shi, ba nan ba, ba ƙarshe ba, nan ƙarshe ga goma can ɗaya 20, shi haka 19. Ina fata gane. Inna ummatun ummiyatun la naktubu wa la nahsub, haka muka saba. Wanda ba ya kori cewa ba za a iya ba ne, haka rayuwar da suka tashi a kai. Na fata gane. Shi ce asharu kaza wa kaza wa hakaza wa hanasa Suleiman da ya doko wannan ruwayan, wa hanasa isba'ahu fi thalis, ƙarshe shi haka goma goma, shi haka, shi ya ruwaito wannan hadisin haka.
Ma'ana ya ni 29 wa 30, akwai ika yi 29, ika yi 30. Na fata kuna gane wani kalmat khanasa. Khanasa shine wanda asalin kalman shine kana tafiya da abokinka su yi nisa da kai kana baya. Khanasa an yi nisa da kai, makarere ne kai, ka nisanta da jama'a. To yayin da ka aka dan yasun kan kai haka bai yi kama wancan ba, wannan ya nisanta da wannan, shi ake kira khanasa. Kuna gane karatun? To ya ce haka ne. Wannan karatun manzala sallallahu yana faɗan matsayin wannan al'umma ne, amma suna da lissafin da suke yi da Larabawa, amma ba lissafi mashhur ba ne. Lissafin wannan ana kiran shi 30 a lokacin Larabawa, 30 suna kira wannan kuma 50 sauran su suka san yadda suke yi. Shi san ka karanta Bulugul Maram a ce manzala sallallahu alaihi wasallam yana tashahudi, she isha ilan kwasa yi haka, she ce wannan da wannan su ne 20, wannan da wannan kuma su ne 50, she zama 50. Akwai wani kirgan da suke yi, ai mai karanta Bulugul Maram bai samu malami zai gane ba. Ya ce ya lankwasa 20, she ya sake ya bari wannan 50. Wani ƙirga ne wanda ummiyun suna da shida. Na fata kuna gane wannan karatun. To amma ba su kai goninta lissafi ba yadda da abin na suke yi. Kuma wala naktu ba mu iya rubutu ba, kaɗan ne masu rubutu a cikin Larabawa lokacin da suka zo. Shi ce ce ummatu jama'anmu. Na fata an gane. Ilimi kashe biyu ne. Ilimi da ka fikira an baka da hefzin da fahimta shine gaba. Na biyu don kare bata shine rubutu da lissafi. Amma ilimi a jika ice cikin gangan jiki, irin su ilimi na annabawa. Farko Allah ya kimsa masa asken zuciya kuma da fahimta kuma da shirya daga Allah da aske. To wannan ilimi daban yake. Ilimi kuma manyan malamai aske na Allah ke koro masa zuciya da fahimta. To amma abin da zai kare wannan ilimin shine rubutu da lissafi da irin waɗannan abubuwan da ake na zahiri. To al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk ilimin da za a rubuta ko ilimin za a yi lissafi ci gaba, ilimin addinin musulunci bai hana shi ba. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya kama Qurayshawa fagen yaki, arna ne fa sun zo ne su kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma da manzo Allah ya kama su, shi ya tara su a birnin Madina ya ce ku koya ma ƴaƴan musulmi rubutu a ƴan taku. Saboda mu addinin mu baya koren ilimi, baya koren ilimi. Ina fata an gane. To don ku gane kar ku ga abun ya ci karo. Saboda lokacin da ake rubuta wahayi kaɗan ne daga cikin wanda suka rubuta wahayi. Lokacin rubuta wahayi shi na Umar yana ciki, Mu'awiya yana ciki. Mu'awiya suna daga cikin wanda suka rubuta Qur'ani. Don dan shi ya je mutu da bakin ciki. Na ji wani mawakacin yaro a nan, babansa ba san shi da shi an ci ba, yanzu yana zagin Mu'awiya. Bahaushe yake cewa nizamin da ake sa doki ya fi ƙarfin kaza, ya fi ƙarfin bakin kaza. A usuliyin sun ce a jahil jahilan, jahil murakkab wa jahil basit. Akwai kunzumin jahili wanda bai san bai sani ba. A kanan na akwai manyan malamai sun mutu, ban taba jin kanshi ko maganganun su sun kushe sahabai. Amma ko wanda yaran su yanzu sun fito sun taba sahabai wanda suka yi kwalli da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya nuna cewa da'awan son manzan Allah ƙarya suke. Mu'awiya ba ma'asumi ba ne, Mu'awiya sahabi ne ya yi rubutu, su suka rubuta wahayi. Ya yi kure, ya yi kuskure na da dansa Yazidu. Al'umma sun faɗa wannan kure ya yi, amma ba kafiri ba ne. Mu addinin mu yasa ya yi kure kuma yana gaba Allah. Allah kuma ika yi lissafi abin da ka yi, amma man sakulat mawazinuhu fa huwa fi ishati radiya. Allah shine shugaban adalci. In ka je lahira kana da 99 laifi ne, kana da 100 alheri, sha sa ka aljanna. In ba haka ba wuta za mu.
Dukan wai bai yi laifi ba. Wani daga yau mai kalle mata mutana cici, amma ya alwala na ya fi masa. Sauraka yara wanda suke ba san ilimi ba, ba san miye sahabai ba, shi kuma ce wani suna son Ahlul Baiti. Ya ka san su waye Ahlul Baiti ne jama'a? Su waye Ahlul Baiti kake magana nan? Yaushe ka san Ahlul Baiti? Kana da yaƙini cewa Mu'awiya duk abin da ya yi kure da ya nada Yazidu. Wannan magana manya malamai sun fara wannan. Mun ce sahabai ba masu mi ba ne. Shin wannan aiki su ma zai fito da shi cika ajini? In ka ce fito da shi ajini, to ka hau Jabal Uhud ba za ka iya sauka ba. Domin Hassan ba wanda siffansa ya yi kamar manzan Allah, kamar Hassan jika manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Tun ina tatata manzan Allah yake cewa wannan dana sai ne shugaba ne matasa aljannan, kuma shi zai yi sulhu akan jama'a biyu da za su yi fada. Shugaban talikai fara hadisi ina cikin Buhari da Muslim, ina cikin Masanid, ina cikin Sunan. Kuma shi ya zo ina da daman zai murkushe Mu'awiya da jama'ansa. She ya doki mulkin ya ce Mu'awiya ungorike. Amma mu gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam muna da gajeyu da fakirai da suke tare da mu, ka ringa ware mana homsi don riƙe jama'an da kakana ina riƙe su. A ba mu homsin mu. Yaya jinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yaya jinin na Fatima idoki mulki ba arne? Ka ba mu jawabi a nan wurin. Allah ya ce wala ta'awanu alal ismi udwan. Dan shiya ka zo ka faɗa gaskiya nan wurin. In ka kafita Hassan mun gano dama ka kusa ka kafirta, tun da ka ce Mu'awiya arne ne, to wanda ya bashi mulki ma shi ma arne ne. Shi ka fita. Wayo kuke mana, ku fito gaskiya. Hassan dai shugaban matasa ne, ba wai a janna ma ha kawai ba, a'a, a janna ma shugaba ne. She doke addini iba arne. Saboda an samu kunzumin jahilai ana fada duk addinin su shine fadan laifin sahabai. A'a, sahabai lokacin manzo Allah akwai wanda suka yi zina, an sayar masa haddi, akwai wanda suka sha giya, akwai kullu shi sha giya masa bulara. Karshe bayan ya sha giyan, irin mutane masu zuwa waje manzo Allah kullum, ina son manzo Allah sa, amma Allah ya gyarbe shi da dan kurba. Da aka masa bulara biyu, bulara uku, ana tsine masa, ce ku ƙyale shi, kar ku tsine masa. Wannan da ka gan kun masa hajjin nan, ina son Allah, Allah ina son sa, ina son manzo Allah, manzo Allah ina son sa. Dan shiya da hawarijawa da dan Boko Haram tafiyan su ɗaya ne. Kafirta mutum da laifi, kuma addinin ba haka yake ba. Duk dan shiyan da ya kafirta Mu'awiya, to ya sallaka gidan manzo Allah. Tambayan za a masa sallah, tambaye su, ka tambaye Hassan musulmi ne? Ce eh. Duk duniya kuma kun yarda Hassan da mulkinsa ya ɗauka, wallahi lokacin kuma sai na san yana da iko da zai murkushe Mu'awiya, amma ya ce kai zo karɓa, an baka mulki, na koma baya. Amma da sharci shi ya tara shugabannin Qurayshawa ya ce ku gaya Mu'awiya ya ringa ba mu homsin da za mu riƙe fakirai. Kuma Madina ya bar duniya, ya yarda har zai bar duniya. Wannan shi na jinin mu. Ba wani mahalukin da zai yarda a kashe jikokin manzo Allah, ba wani mahaluki, kuma ba jini ba ne. Kuma wanda suka kashe jikokin shugaban talikai, kasan Iraq aka kashe su, can ake shi an ci da Iran. Waɗannan kuma Allah zai tambaye su. An kashe jikokin manzo Allah, ba Madina aka kashe su ba, ba Makka aka kashe su ba, can Iraq aka kashe su. Lokacin Abubakar ba shi da rai, Umar ba shi da rai, Nana Aisha ba ta da rai, duk sahabai ba kashe, duk sun bar duniya. Don muka cika mana cici da zagin su, me suka yi maku? To ga Hassan wanda shi ne wanda namijin farko a ɗakin Sharnali, shi ya doki mulki ya ba Mu'awiya. Mu'awiya yana daga cikin masu rubutan wahayi. Wani yaro nan bai san kansa bai, yana ta tsine ma Mu'awiya, kuma yana da yana son Ahlul Baiti. Na kasa gane me Ahlul Baitin da suke so. Baƙiƙiriya da kunzumin jahilci da rashin soyayya na hauka wanda ba shi da ma'ana, wani soyayya na irin soyayya na addinin Hindu. Ya zaka ce Mu'awiya kafiri ne, kuma kamanta Hassan, Sayyidina Hassan shi doki mulki ya ba Mu'awiya. Dole ne in ka kafirta Mu'awiya, shi ka kafirta Hassan.
Don shi ya tabbatar da shi, shi ya bashi kuma da ishara manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Muawiya kuskure ba masumi ba ne, amma yana gaban Allah yanzu, amma muna masa kyakkyawan zato. Amma dan sai yanzu mu yi tawakkufi a kai, tunda ba turo mu kafirta mutum ba. Na fata kuna gane karatun. To a nan la naktub, al'umma na ba sa rubutawa, amma su daga cikin wanda suke rubuta wahayi, akwai littafin da aka rubuta kutabu wahayi, ya kamata ku karanta wanda suka rubuta wahayi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, don ku yarda ku gane cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suke zama da su sahabbai su suka rubuta Qur'an da muke da shi. Allah ya samu dace. Wannan hadisin Buhari ya ruwaito shi, Muslim ya ruwaito shi. To amma akwai ikhtilaf alfaz wajen khanasa. Shi Bukhari kalmat khanasa ba da wannan jumla ba, khanasa bai fada kalmar khanasa ba, amma ya fada kalmar da daidai da wannan. Amma duk lafzin daidai ne, amma kalmat khanasa yadda Suleiman ya fada lafzin Abu Dauda ne wannan. Ko da shi Albani yana so ya ce wa kalmar khanasan Buhari da Muslim, amma sun kawo lafzi daidai da shi. Na fata kuna gane wannan karatun. Ma'ana a nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana ce watan Ramadana ya watan ajinin Allah ikan yi 30, ikan yi 29. Na fata an gane, ba ƙirga rana kun na bature ba ne, namu ya bambanta da wannan. Na fata kun gane. Saboda haka Ramadan mukan kai 20, muka kai 30, muka kai 29, ika zama 30. Na fata an gane. To bismillah.
قال حدثنا سليمان بن داود العتكي قال حدثنا حماد قال حدثنا أيوب عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الشهر 29، فلا تصوموا حتى تروه ولا تفطروا حتى تروه، فإن غم عليكم فاقدروا له 30. قال: فكان ابن عمر رضي الله عنهما إذا كان شعبان 29 نظر له، فإن رؤي فذاك، وإن لم يرى ولم يحل دون منظره سحاب ولا قتر أصبح مفطرا، فإن حال دون منظره سحاب أو قترة أصبح صائما. قال: وكان ابن عمر رضي الله عنهما يفطر مع الناس ولا يأخذ بهذا الحساب.
Allah, in ka gan talibin da yake karanta maganganu magabata da rayuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ba yanda za a yi ina tare da addu'a kuma da karanta magabata yi barna ban kasa. In ka gan ka fara barna ban kasa, to baka da malami, baka da magabata, to za ka yi barnan da baka taba yi ba. Ku ji yadda ilimi ke zuwa nan wannan littafi mai albarka Abu Dauda. Yake cewa dasana Suleiman bin Dawud al-Ataki akhbarana Hammad akhbarana Ayub an-Nafi. Ina fata kun gane. Ani Ibn Umar. Ibn Umar kun san kowa ya shi. Amma a mazhaban Malikiya namu na gida, mafi yawa hukumce-hukumcen da Sayyidina Umar ya yi lokacin mulkinsa da dansa, bayan dansa Umar ya Ibn Umar Abdullah, mafi yawa Imam Malik ya gina hukumce-hukumcensa, ijtihadinsa a bisa fahimtansu. Ta Ibn Umar kuma ina da tashaddudi wasu wurare, ina tsananta wajen ibada. Karshe rayuwarsa ce ya makance, baya gani. Ibn Umar zai wuce hanyar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam taba wucewa, inda manzo Allah ya tsaya ya biya bukatunsa na wajen fitsari, to Ibn Umar ya zo shi ya je wurin ya tsaya, ko ba zai fisarin ba. Don kaunan da yake ma manzo Allah, shi ya tsaya wurin. Ba wai tabaruki ke ba, kar wani zo ya tabaruki, a'a a'a, zai je gida ya tsaya nan wurin don manzo Allah ya taba tsaya wannan wurin. Ibn Umar zai alwala ne ya sake zuba idonsa, ƙarshe ma makahu yayi. To waɗannan bayan Allah sun yi ijtihadin su, amma duk da haka ba sallama masu ba. Shi da Ibn Abbas yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shi ke ruwaito wannan hadisin, Ce manzan ya ce a shaharu 29, ya ce wata yakan zama 29, kuma falata sumu, kar ku ɗauki azumi hatta tarau shan gani. Na fatan gane. Wala tuftiru, kuma kar ku yi buɗe baki a lokacin karaman sallah hatta tarau shi kun gan wata. Ma'ana kar ku ɗauki azumi shangen wata, ko aku ajiye azumi shangen wata. A nan kan a saye ba lissafi da kan abin na karanda, komai ilimin karanda. Jama'a ba amfani da karanda, jama'a ba amfani da karanda wajen ganin wata. Kuma jinjirin wata ikan fito da girma, kar ka zo ka ce watan na fa tun jiya ya saya, ka saba masu nan don ka kuma mota maliki. Ina daga cikin alama ƙarshen zamani a gan wata farko tsaye wasa babba ne, ba zancen wani ya yi girma ko ya yi kaza, ranar da ka gan shi shine ranar. Kuma sha'air la ba wata ake bautawa ba, Allah ya tsaye da shi ne don ya zama sha'air la. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fala tasumu, kar ku doki azumi da zato an gani an yi kaza. An ziga mu a nan wajen lokaci cewa aka doke mu a nan lokacin sarkin musulmi ya zo nan Kano, aka doke mu wani dare, aka kai mu mu je mu dan rashin kunya cewa watan sarkin musulmi ya yi kaka gida baya bai zancen nan watan nan ba tabbatar da shi, ana ci ana gani ana gani. Muka je nan ya soke a nan, muka je da dan yawa da mutanen daga Kaduna da muka zo aka je, wansu suna zuzga mu, mun san su. Aka je aka faɗa aka cika baki watan nan ina zaune. Bayan mun gama ya ce to sai an faɗa nawa. Bayan mun ce shi kenan kaza kaza, ya kai shekara 6 ko 7 nan, ya ce kar ku yarda ku ce wanda suke zuwa sun ce sun gan wata mafi yawa ba gaskiya ba ne. Ya ce to ga misali na, ya ce wata an gan wata, wanda ya zai ba da shaida yana tarin suwa ne, ya ce bayan 7 ne ya gan wata dare ya yi. Wanda ku malamai ba za ku ce bayan 7 da dare an gan wata farkon tsayawan babu. Wani kuma ya gan shi an ce ko 8 ne menene, kuma ya zo an tambaya sunansa shi ba da sunan ba da ba sunan da aka san shi ba ne, fikewa ya yi. Malam ina ba mu bayani dole ka sallama masa aikace. Wanda suke zuwa suke cewa wallahi talla an gan shi. Zancen sha'air la ba da an ce mun ce ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce fala tasumu hatta tarau, shan gani ba wani abu an gani, wani sun gani ba kuma na iri yayen mu ne yan kawai a ce she kowa ya gani, yayen mu kawai she ayi kwana uku ma ba su ɗauki azumin ba, she gan yara suna wasa da sun saya gan wata ya saya. To ba wannan ba ne, wannan shi an gani wasu sun gani, na fatan gane. Kuma irin ganin kawai na ba dalili ba ne. Kuma ganin kawai mafi yawa abin da yake tsakaninmu da su an gada ne a cikin jalale ne. Mutane kawai su tafsirin su mafi yawa jalale ne. To jalale ne shi Imam Suyuti ba dan lissafi ba ne, shi ya shigo wani lissafi a cikin jalale ne. To mutane duk wanda yake da karanta tafsiri a kawai to dole ku yi legima da shi akan ganin wata. Don shi mai jalalen ya kawo wani ka'ida cewa watan ya kai 27, to da wuya a gan shi a waye gari 29, 28 zai huta. Wannan hutan ko ina ne ba mu sani ba, zai huta, zai bata ba za a gan shi ba, shi ba fita ya yi ba kuma ba za a gan shi ba. To 19 dare sha duba shi 29. To su agunsu bayan da za a gan wata yau da asuba a gan shi da mai, a gan shi da asuba yau a gan shi da mai da yamma. Saboda mai mangaran Jalalain ne, mangaran hutawan ne. Eh, bai huta ba. Eh, to ai ba ruwansu ba. Tun da ranar da ba za ku gan shi ba yana da wuya Amma daren da aka gan shi ba, daren 28 nan, daren Lailatul Qadr za a gan shi. To amma a gunsu daren Lailatul Qadr in ma a gan shi, in ma kuma a gan shi kaɗan, in ma kuma ba za a gan shi ba. She 29 a gan shi. Dole ibata kwana ɗayan. To saboda kafin ka warke masu kai cewa za a iya gan wata a nan da safe kuma da yamma a gan shi a nan, a wajen masu gyaralen da masu tafsir gyaralen na kawai sunansa haram. To ligiman da ake ta samu kenan. Wannan shine ligiman. To ban da wannan kuma a cikin birni akwai wanda suna so in an gance 29 yayi shan ruwa. Eh, ko an gani ko ba gani ba, ni gano ne. Wata rana an gama wani haka ya gaya mu, ya ce ya yi cefanen dace ba za a yi gobe ba, ya za a yi? To ka ga mutum da ya azumi irin azumi na ra'an la ƙarshen wannan azumin za a yafe ma cefanen din mai. A gaba na wani ya faɗa wannan da hankalinsa, ya ce wai cefanen ba gan wata baya za a yi, shi shan ruwan zai yi cefanen. Allah ya saka yanka rakumi guda 10, la'alla ƙarshen wannan ranan zai zama daren Lailatul Qadr ma baka sani ba. Wani jama'a ku gani wannan ibada ce, ba son zuciya ciki, ba wanda zai nuna ra'ayinsa a ciki. Allah ya samu gane. She ce fa'iza gumma alaikum, an samu girgize ya rufe wurin, fakdurula, a ƙirga wannan ranar kama ba gani ba, fakdurula, a matsa azumin ya cika 30. To a nan ne ba gina hukuncin Allah akan shakka. Ku doki wannan hukuncin. Lokacin da aka samu ruwan zai yi watan ya saya, zai yi bai saya ba. To amma Allah ba ruwansa da kon gaba kon baya, kaddara bai yi ba ko da ya yi bai yi ba. Sau su ba gina jinin Allah kan shakka. Fakdurula, an samu duhu watan ya saya, ba masa maka ba shi ka azumi tun da ba gan shi ba, zai yi ya saya zu bai zuba. To ku zubar da wannan hukuncin bai saya ba, ku cika 30. Haka jinin Allah yake, ba a gina abu kon gaba kon baya. Kuma shi ne Allah haka ya sa mana. Eh, ba kawo wai la'alla wa la'alla wa la'alla, ba Allah da wa la'alla wa la'alla ba zai yi ba, a tsaye yake. Na ba ta gane. Shi yake cewa ku yanke maka ma ba gani ba, shi zama 30, zai yi watan ya saya, amma kalma zai yi zai yi nan Allah ba shi da wannan lokacin. A jini manzana sallallahu baya buƙata wannan. Ku cika shi 30, wannan shi na jinin mu. Na ba ta kun gane. To ga Ijtihad Ibn Umar, wanda lokacin ba yarda da shi ba da abin da yake yi. Karfa kana Ibn Umar idza kana Sha'ban 29, inda daren watan Sha'ban ya kai 29, nuzira lahu, zai sa a duba masa wata. Me ya faru ne? Za a duba masa wata don baya gani. Malam ku gane cewa ƙarshen rayuwan ka makance ko rashin lafiya kama ka bai na nuna cewa kai zalimi ba ne. Mafiya sahabai sun makanta, sun zama makafi kafin su mutu. Yanzu mutum yana nan ƙarshen rayuwansa ya makance shi, a ce kaga Allah ya fara kama shi daga yanzu. Hey jama'a, hey jama'a, sha nan la daban ne. Zai yiwu kai na Allah ya fi son ka, amma ka zama makawo kafin ka mutu. Zai yiwu Allah ya fi son ka, amma mara lafiya kama ka, ka zo ka zama kamar gawai kafin Allah ya kama ka, kafin Allah ya karɓi ranka. Domin akwai matsayin da yake so ya saka a cikin aljanna, aikin ka bai kai wannan ba, shi wahala da kana. Amma kawai a ce ai mutum na dan aljanna ina zaune haka, sai mun ji kawai ya yi sha ya mutu. Eh, ya mutu, wai bai yi motsi ba, shine dan aljanna. In kuma kana mutuwa kadan nan motsi motsi aka ce eh an kama shi daga nan. Wannan ba laman ba ne. Mutum zai yi lokacin mutuwa ma ya fito da bayan gida, amma dan aljanna ne. Wani kuma arne ne yana zaune da adonsa, motsi ma babu, ya mutu, wuta za shi. Hey jama'a, hey jama'a, Allah shine Allah, mu bayin sana daina yin tadakula abin da baka sani ba. Eh, a duk duniya ba taba irin halitta manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallam. A cikin annabawa ma daban yake.
Amma rashin lafiyar da ya kai kawowa, na Fatima ce babana babana ya abata, cutan ya kai gaya. Saboda zafin jikin wata ne ce a sa shi a cikin abin da babban akushi. Ya ce ku doko sarka ruwa ku zuba mu guda bakwai. Wata nan kara shi ne shiya suke zagin suna na Aisha. Ka san Ahlul Bait ko munin maganin iyalan kan ka zo ka ce ba maganin kaza, sun fi so ka samu lafiya fiye da kai. Shi su yi maka kaza, shine shi sun fike da wannan. Lokacin da aka ce akwai wani maganin da ake kawo masu ana sa masa a nan, shi ce kara sa mana. Shi Ahlul Bait suka sa masa, suna gan cewa cuta ne masa yawa. Shi ya ce tunda kun wahar da ni kuma shi ku cutan ya kama ku. Shine shi suka samu dama suka manta duk alherin da su mata suka yi. Sun ce su gashi nan sun sa manzo Allah ya ce baya so. Ba su faɗa abin da manzo Allah yake son ba, shi aka kama wannan. Addini kenan jama'a, addini kenan jama'a, addini kenan. Bai Allah abin da suke ba gani ba. Shi kurin da suka sha doki kurin, amma da shi jambaki ya nuna jama'a sun yi kure. Kana wurin ne? Kai Allah ya sauke. Ike cewa saboda haka rashin lafiya ko na abu a ƙarshen rayuwa zai iya faruwa salihin mutane. Allah sha nan Allah ba wani ba abin da ya fi ƙarfin Allah. Ibn Umar ya makance ƙarshen rayuwansa, baya gani. Shi ce nuzira lahu, shi ce ku duba mun wata, fa in ru'ya, in an gani fa zalika, shi tashi da azumin sa. Wa in lam yuran, ba gani ba, wa lam yuhadduna manzarihi sahaban, lokacin da aka duba ba wani taura, ba wani girgije, wala katrata, kuma ba wani yayyafi, ba ruwan sama. Asbaha muftiran, tunda an duba gari tsak ba gan watan ba, she waye gari na ci na sha. Fa in hala duna manzarihi sahaban au katrata, ya ce a duba masa wata, amma an duba aka ce ai Ibn Umar garin yayi girgije ba gani ana ruwa. To asbaha sa'iman, she tashi da azumi. Shi na ganin ka a waye garin azumin watan ya tsaya, ina jin kunyan Allah a waye gari la'alla watan ya tsaya jiya saboda ruwan na ya rufe shi, she tashi da azumi. Na fata an gane. Wa kana fa kana Ibnu Umar yuftir ma'ana, amma ya ɗauki azumin to ba zai ƙirga nasa ba, she biyo mutane. Ku gane karatun. In ya yi azumin nasa ba zai ware nasa kirgan ba, ko da ya yi she ci gaba da azumin. Wala ya khudh bi hadha hisab, wannan azumin da ya yi ba zai je cewa to ni na azumi kwana na kaza ni sahabi ne, sai ajiye nasa ibi jama'a. Kuna gane karatun? Wala ya khudh bi hadha hisab, ba ya doki wannan lissafin she bi jama'a. Kuna gane karatun jama'a? Wannan shine hadisin. Wannan hadisin isnadinsa sahihi ne, su Buhari da Muslim suka ruwaito shi. Shi dai kaulin Ibn Umar cewa da aka ce kana Ibn Umar yuftur ma'an nas, kalma la ya'khudh bi hadha hisab, wannan daga wannan wala ya'khudh bi hadha hisab, shi wannan baya cikin Buhari da Muslim. Ku gyala nan wurin. Amma wannan karatun daga nan zuwa Buhari da Muslim sun ruwaito shi. To sha koma hukuncin Abdullahi Ibn Umar, wannan tashin da yake yin azumin ina daga cikin maza malikiya yanzu har yanzu bina akan ihtiyatun. To sahabbai ba su goyi bayan sa ba wannan abu, tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga yanke mangana, ba wani ijtihadi. Sahabi inda ba samu nasi ba sha bi ijtihadin sa ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa in gummu alaikum menene faqdurullah, mangana ta kar ijtihadin sa ne wannan. Saboda ba za su saurayin shi a nan wurin ba, saboda sahabi ana karɓar ijtihadin sa din inda ba nasi akai. Na fata an gane. To in ka kalla a malikiyance an doki wannan ra'ayin kadan. Mutum ya zo masallaci shi cikinsa ya bace ya dan ruɗe. To malikiyance in ka ji wani abu a cikinka ko Ka fito da iska ko baka fito da iska ba, alwalan ka ya karya. Ma saboda me? Kar ka gina addinin ka kan shakka, tashi ka je ka yi alwala ya zama yakini. Yakini zaka ringa gina abu. To kuma ya ci karo kuma da koyarwa manzo Allah sallallahu alaihi nan wurin. Shi manzo Allah sallallahu ya kawo ka'ida, duk mutum da ya zo masallaci cikin sa ya ruɗe, ɗaya biyu ne. In ka ji kukan cikin ba alwalan bai karya ba, shi ka tabbatar da anya biyu, in ma ka ji sautin ko kuwa ka yi warin, amma ba haka ba ci gaba da zamanka. To saboda haka wannan ka'idan da Abdullahi Ibn Umar ya shiga malikiya kaɗan, saboda kan haka ake ɗauka abin nan. To al-yaƙin kuma duk abin da aka gina shi yaƙini, alwala an gina shi na bisa yaƙini, ba yanda shakka izo ya rushe yaƙini. Ka'ida ne, in a gina abu akan yaƙini, to wanne yaƙinin ba zai kau ba shi dan samu yaƙini. Alwalan zama ka yi shi da hankali kawai, shakka ba zai zo ya rushe ba. Haka ne mutum ya zo yana wasu asi, na saki mata ta ko ban saka ba, ta ce to sannu, ka bari zance kwankwanton jama'a ka hadu aka daura auren da shaidu, shi ka samu yaƙinin kafin a ce matan ta kwanci. Ko ina ji ne shakka baya rushe yaƙini, shi yaƙini rushe yaƙini. Na fata kuna gane wannan ka'ida. Wani ka'ida dai za mu zo kansa, Allah ya samu dace. Kun fahimci wannan karatun kuwa? Ko nam nam ne irin dai? To saboda ka yi da Abdullahi Ibn Umar ne wannan, Allah ya samu dace. Na'am.
قال حدثنا حميد بن مسعدة قال حدثنا عبد الوهاب قال حدثني أيوب قال كتب عمر بن عبد العزيز إلى أهل البصرة: بلغنا عن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم نحو حديث ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم، زاد: وإن أحسن ما يقدر له أن إذا رأينا هلال شعبان لكذا وكذا فالصوم إن شاء الله لكذا وكذا، إلا أن يروا الهلال قبل ذلك.
Yake cewa حدثنا حميد بن مسعدة أخبرنا عبد الوهاب حدثنا أيوب قال كتب عمر بن عبد العزيز يا رب لوكتنا ملكي مدينة shi rubuta ma gwamnonin umarnin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam taba bayarwa. Wannan shine mulki. Waɗannan shugabannin shi su rubuta ji sanda ya tabbata wajen manzo Allah tu a gaggaya shugabannin a kauyuka su bi sunna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda Umar bin Abdulaziz ya rubuta zuwa mutanen Basra cewa labari ya zo mana wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce a duba wata ya kai 29 watan Sha'ban, fa in gumma alaikum. Wannan hadisi Ibn Umar shine ko shine ce nahu hadisin Ibn Umar wanda muka karanta shine yake nufi. Zada ƙarshen shaka samu ziyada cewa inna ahsana ma yuqaddaru lah, abin da mafi kyau da abin da ake kaddara, kalmata anna wannan ziyadan bai tabbata ba. Ku duba wannan, wa inna ahsana ma yuqaddar la idza ra'ayna. Amma wani naku yake ce wa inna ahsana ma yuqaddar la anna, kafin a ce idza ra'ayna, kalmata annan nan a share shi a sa kunnan baya ciki. Ban ce ku goge shi ba, ku ya lai saboda nuskan mai lafiya ba kalma anna. Kuna gane karatun ku ba ku da shi ko? An zaban ku kenan da ban ce ku goge, ku sa ku gya layi. A cikin tasihi ba kalma anna, a'a. Zada wa inna ahsana ma yuqdar la, mafi kyau abin da za a kaddara ganin watan nan, idza ra'ayna hilala sha'ban, mun gan watan sha'ban kaza wa kaza ya kai 29. To she aka gani fasaumu insha Allah, an kai an waye gari an gan wata, to a tashi da azumi. Wa illa an yarau hilala qabla zalik, she an gan watan kafin a samu abin nan girgijin, an gan watan ne kafin wannan lokacin. Ma'ana abin da ake nufi, Ganin wata indi har wani an samu ranaku lokacin da za a duba watan yayi an duba ba gani ba, to ba shan tashi da azumi ba, shi dai an gan shi ne wani wuri kafin ku gan shi ba ku gan shi ba, ko kuwa an samu shakkan ganin watan can farko, an zo an gan wata kafin ranar dubawan ku an tabbatar da ganinsa, shi ku yi amfani da gani. Na fata an gane. Illa iza ra'ayna hilala sha'ban kaza wa kaza. Na fata an gane. Fasam insha Allah ku tashi da azumi ila an yaro hilala qabla zalika, shi an gan azumi ne kafin wannan. Wannan maktu'i ne, wannan ba hadisi manzan Allah ba ne, wannan mangana abin nan ne, abin nan Umar bin Abdulaziz ne yake fada. Na fata an gane. To amma akwai ruwayan da ya tabbatar, ruwayatin da suka tabbatar cewa fa in gumma alaikum fa shi ke fassara wannan hadisin. Na fata kuna gane wannan karatun. Ma'ana abin da yake ce da ku, wata ya kai kwana 29 ku duba wata, shaida Allahumma lala lokacin da kuke gan watan, an gan watan Shaban kafin kai 29, lala ranar 30 kuke dubawa, wannan babu shakka she ku bi cewa waye gari ku tashi da azumi. Amma dai ba gani ba, to ya kai 29 aka samu ruwa ya rufe wurin, to ku cika shi. Shine abin da yake so ya ce da kai. Na ba kuna gane wannan karatun. Eh, wannan zada wa in ahsana, wannan magana na shi Umar bin Abdulaziz wanda ya rubuta ma shugabannin, amma hadisi ma baki maktu'u ne, mawkufi na kansa. To amma ma'anan hadisin akwai ruwayan da ya wuce wanda ya ba da wannan ma'anan hadisin. Saboda ka wannan ganan ba za a jinjina wannan hadisi zuwa wajen manzo Allah ba, ku ce hadisi maktu. Na fatan gane. Ai ba jinjina ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
قال حدثنا أحمد بن منيع عن أبي زائدة عن عيسى بن دينار عن أبيه عن عمرو بن الحارث بن أبي ضرار عن ابن مسعود رضي الله عنه قال: لما صمنا مع النبي صلى الله عليه وآله وسلم 29 أكثر مما صمنا معه 30.
To wannan mun gama cewa azumi watan Ramadanin inda an duba kwana 29 watan Shabanin aka gani aka samu sama ya rubaito a cika 30, shi dai ya kasance dama kure ne kirgan watan Shaban, an taba gan wata kafin wannan lokaci. Shine abin da takardan Umar bin Abdulaziz yake yi. Na bata kun gane. Umar bin Abdulaziz ya kamata ɗaliban ilimi ku karanta rayuwansa, sai wanda ya kan aji ne. Amma Ibn Taymiyyah ya faɗa targemansa ya ce duk matsayin da Allah ya bashi, amma bai iya tabbaka shari'a lokacinsa yadda magabatan suka yi ba, saboda lokacin an samu ligingimu, gurgudu abin da Allah ya bashi ya yi. Jama'a, Allah ya ce la yukallifu Allahu nafsan ila usaha. Al'umma suka samu kansu wani lokacin da ba su da abin da za su iya yi, dole su koma rayuwa irin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake Makka shekara 13 ina nan, ko sallama babar shi ba, inda yana sallah ƙarƙashin Kaba ga gumaka sha zuwa shaki shi, sallama babar yi ba. Rayuwansa kusa an tafi da rabi da wani ziyada, sallama babar yi ba. Barantana ya yanke annu barawo yi wannan. Shi annabi ne fa, wanda Allah zai iya tura mala'iku su gama da Kureshawa. Kureshawa su waye ne? Dan kawai ne akan ƙarƙashin duwatsu. Tumtun da baya kanta rayuwa zai wahala. Da ya je Madina mai shar shekara 2 kafin a yi Badar, kafin munafikai Madina su ƙyale shi, kafin Yahudu su daina makircinsu. Ina fama da wannan tuku. Amma yanzu mu ci tashi kana kasan Najeriya, shi ka duba duk ka doki ƙarshen rayuwar manzan Allah da yake yi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da Qurayshawa sun zo sun kai masa hari, sun yaki handaku, sun yi menene, ya zo gazuwa na abin da ake kira Hudaybiya, ina da ikon da zai shiga birnin Makka, aka sa masa dokokin da ya fi sama da na kasa nauyi.
Mutum ya musulunta a mayar mana ka ganye Rasulullah sallallahu kai dan Muhammad ne dan Abdullahi, ban san ka da annabi ba. Sa'annu ya sa ya ce ni Muhammad ne ba annabi ba ne, ba Rasulullah ba ne. Lokacin ina da ikon zai shiga Maka murguza su, arna ne. To duk talibin da baya karanta waɗannan abu zai wahala. She koma, she koma ganye Rasulullah, ganye. She ce goge Ali, goge Rasulullah. She goge, a ce a ci gaba. Sun ci duk mutum da ya musulunta ya koma mayar mana, ya ce na yarda, amma naka ya zo zan karɓa, ya ce sa'anu na yarda. To mutum da baya karatu zai gane wannan? Iya ta'annuci kenan. Amma ka zo ka dan karanta wani aya, shi ka tada hankali, shi ka duka al'umma baki da arna ne, ba zai yi ba. Mutum kan zama musulmi amma iman bai shiga zuciyarsa ba. Amma manzan bai yake su ba. Wakalat al-arab mai amanna, me Allah ya ce da su? Kun la tuminu kul aslamna, ku musulmi ne. Walamma yadkhul iman, iman bai shigo ba tuku, amma ku namu ne, ku zauna sama daga cikin musuluntan, kar ku kashe mu. Haba jama'a, addinin Allah shan karanta, iman bai shigo a wajen 'yan kawai ba, ce kai ko sai ku musulmi ne, imani ma bai shigo ba. To sa duniya yanzu da ba yanke hannun barawo, sama daga cikin musulmi. Jama'a ba garaje, ba garaje cikin al'amari. Allah yana sane yake tafiya da harkan addini. Kuma lokacin da addini da addini ka je jami'o'i da in baka iya rawa da iskanci ba, ba za a yi ma maman garan ba. Shekaru 50 da ya wuce yara ku je jami'o'i, ka isa maka yi zance addini. Yanzu dan boko ne haddace Qur'ani ya aya a jami'a boko. Addinin Allah yake tafiya da kayansa yanzu. Shi kawai yaro ka zo ka ce kowa arne ne don ka karanta aya a kuskure. Allah shi ne Allah ya yi abin da ya gin dama. Amma duk haka musulmi ba zama za a yi ba, an ga dawa tabbatar da ilimi a gaji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam abin da shugaban talikai, wannan shine daidai. Na fata kuna gane karatun. Shi yake cewa an Ibn Abi Za'ida an Isa bin Dinar, ku gyala wajen Isa bin Dinar, kaka zama mana il khair mana. To an Umar bin Harith an Abi Dirar an Ibn Mas'ud qal lamma sumna ma nabi, ya ce daidai ban taba yin azumi da manzan Allah 29 nan, mun taba muna yawan yin azumi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam cewa 20 aksar mimma sumna ma'ahu 30, 29 mun fi yawan sa fiye da 30. To wannan hadisi mutakallim fi, ko da akwai shawahid don karawan su kama nan, mun taba yin shekaru 30 kullum 29 na nan, ba da wannan ake nufi ba. Dududu azumi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 9 ne, amma ya ce ai an yi 30 a ciki. Amma muka waye gira nan na gira an yi shekara 30 ba zancen 30, 29 ne kullum. Da an samu dama da an rage ma, ba samu daman ba ne. Kai annan mun wuce duniya nan, Allah Ubangiji kare mu. Jama'a wallahi zama masallacin da kuke da karatun da kuke ji, kafin ka koma gida shi ka samu wani sanyin zuciya. Wallahi wani yanzu ya fito kasuwan babu kuɗin, ya zo waje mai balangu ana zage-zage, soro suna cizonsa ba kuɗin, an zagi Buharin, an zage hukuma, an zage zancen dalan, an ce kuɗi aima, kuma ya zage ga laifi ga talauci, zai je waje iyalinsa, iyalinta kuma ta wasa wuka, ba nama, ba cefane, ba kaza. Ikwanta kuma ya buɗe BBC ko ya buɗe wannan Freedom, a ce wani kaza an kashe wane, an sata kuɗi kaza, shi ga gina kullum hawan gini. Amma duk mutum da ya san Allah ya fito kasuwa bai samu ba, ya zo yana ce duk mutum da ya zauna nan ba takrimi sata takrimi ya zo da shi ba, alwalansa bai karya ba. Mala'iku suna ce addu'a uku suke masa, Allah ka yafe masa, Allah ka ɗaukaka shi, ya yarda ko bai yarda ba, tun da ya zo yana jiran sallah kuma yana jin ilimi, haka za a masa mala'iku addu'an kuma bai fada a banza. Amma wanda ya je kasuwa ya yi zage-zagen, ya zage gwamna, ya zage shugaban kasa, ya zage 'yan kasuwa, ya zage kowaye, ya zuba da yawon, ya zo ya koma gidan, ya je waje mai balangu, kuɗin bashi da ci zai ci balangu, mai balangu ya tashi ya bi mai shayi, ya bi wannan, ya koma gida, ya tar da hankalinsa. Sai ga mutum na shekarar ba in hawan gini ya kama shi. Me na zagi mutane?
Shugabannin da kuke gansu ba su la haura la kun ce dala ya tashi, to dalan ya tashi, sai fafa kun ce ba shigo da kaya, shi sa ne dalan ya tashi. Sai fafa, sai fan kuma fa ku san wannan arziki annuwan yake. Kun ce mai ne sai fafa. Mutane daga Senegal, Togo, Benin, Burkina Faso, Abidjan, Niger, Chad, duk ana ke siyo sabulu da menene ana shigo da sefa. Sefan ya tashi ya fi dala. A sha arzikin annuwan yake. Amma ba kwa tunanin wannan. Shi ce kawai Buhari zama kun faya kuni kawo arziki. Wallahi camfi ne, Allah ba ruwansa da camfi, ko masa addu'a Allah ya shirye shi, Allah ya kawo mana arziki. Amma da wannan camfi ba, musulmi ba san shi da camfi ba. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.